Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Kaji Laila ta zaƙu tana so a samu a yi aikin nan domin ita ma ta zama uwa.
Likita, ai ba Laila kaɗai ba, ni kaina na zaƙu in cewa aikin nan in zama uban ɗa. Ko zan huta da wannan matsin da Hajiya kullum take min sai na ƙara aure, sai na ƙara aure.
Haka ne kam.
Kuma ya kamata ka anzarta ka samu ka je ku yi magana, mu ji ko za ta amince ko kuma za mu sauya layi.
Ai yanzu ina ga daga nan ma can gidan nata zan wuce.
To shikenan, sai ka juyo kawai.
To shikenan.
Wannan wani irin magana ne kake min haka?
Da za ki taimaka ki zame musu surrogate mother, su kuma su zame miki surrogate couple. Da kin taimake su kin fitar da su daga cikin mummunan ƙangi da suke ciki a rayuwa.
A iya sani na, mata ne ƙasƙantattu waɗanda ba su da nasibi a rayuwa, su suke yin surrogate mothers. Amma ba ni ba, da na tsaya na yi karatu, na nemi kuɗi, za ka ce min na zo na yi surrogate mother?
Ba ina nufin na neme ki da yin surrogate mother ya zame mana an ƙasƙantar da ke ba ne, a'a, ina nufin ke kaɗai ne za ki iya rufa musu asiri.
Lalle biri ya yi kama da mutum. Wato kun haɗa baki da kai da Jamilu akan maganan aure na ya yi min roman baka. Kai kuma ka zo min da zancen surrogate mother saboda ku yaudare ni.
Jamilu kwata-kwata bai san da wannan maganan ba.
Ina son Jamilu. Kuma ina ji a jikina ba zan iya rabuwa da Laila ba. Amma kuma ba zan iya musu wani surrogate mother ba.
To ba zan ce miki komai ba, domin wannan al'amari ba na dole ba. Amma zan baki lokaci ki yi tunani.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Likita, gaskiya ban taɓa tunanin cewa Jamila za ta ƙi amincewa da wannan ƙudurin namu ba.
A'a, ni na yi zaton haka. Saboda duk lokacin da ka je wa mutum da zance irin wannan, so dole sai ya ɗan yi nazari.
Gaskiya ne wannan. Amma yana da kyau duk lokacin da mutum zai abu mai muhimmanci irin wannan, to yana da kyau ya samu plan A da plan B.
Tabbas, shi ya sa muka sa Jamila yanzu a plan A ɗinmu. Idan har abun mun gagara settling da ita, sai mu tsallaka plan B ɗinmu, shine mu je mu nemo wata wadda za mu biya ta ta yi mana abin da muke so.
Haka ne fa. Amma gaskiya ni har yanzu hankali na bai gama kwanciya ba. Saboda Hajiya ta matsa dole dole sai na ƙara aure.
Kar ka damu, wannan matsala ai ƙarama ce, tunda matsalan Hajiya ta ga jikanta ne kawai.
Haka ne likita.
So ka kwantar da hankalinka. Da zaran Jamila ta amince, ita Laila akwai ƙwayoyin da za mu bata da kuma allurai da za mu ke mata. Jikinta zai zawo kamar yadda mai ciki take har zuwa lokacin da Jamila za ta haifu. So ita Laila sai mu mata alluran da zai sa mamanta su kakkawo, Yadda za ta iya shayar da jaririnta.
Gaskiya ne likita, wato kai kaf rayuwanka da abun tsiya da na kirki ba wanda baka sani ba.
Ai abin da muka karanta kenan. A kan layin mu muke.
Likita, ina fatan dai baka faɗa wa Jamila cewa planning muka haɗa da kai ba ko? Likita, wato yanzu zan iya zuwa hira wajenta in nuna mata kamar ban san komai ba kenan.
Ƙwarai ma kuwa. Ai ko yanzu za ka iya zuwa abinka.
Shikenan likita, daga nan ne fita zan gayyace ta mu tafi Playworld mu je mu sha ice cream a can.
Ko yanzu za ka iya zuwa. Alo? Maryam ya? Kawai ku ba su gawan kawai, ba na son magana. Ku ba su gawan kawai.
Likita, maganar mutuwa fa kai kuma ko a jiki kan ban ga ka nuna wani alaman damuwa ba.
Ai idan za ka damu akan maganar mutuwa a asibiti, to sai ka shekara kana cikin damuwa har mutuwar ma ta zo ta same ka ka mutu.
Cap, lallai kun kuna sai ku. Ba ni kan ba zan iya ba. Ya kamata ki buɗe ki sha ko? Jamila, ki sha mana. Jamila, tun da muka zo nan gurin kwata-kwata ban gane miki ba.
Wallahi yau ɗin nan gaba ɗaya bana jin daɗi ne.
Ai da na san ba kya jin daɗi, da ban ɗauko ki ba.
Shikenan dan bana jin daɗi sai ya zama laifi?
A'a, ba wai ina nufin kin laifi ba ne. Mara lafiya bai kamata a ɗauko shi a fito da shi ba, kamata ya ce waraka kina nan kina kwance kina hutawa.
To ai gwara da na fito. Idan na zauna a gida jinyan ai sai ta shige ni.
To ko za mu biya ta wajen likita ne duba ki yanzu?
A'a, ina akwai alƙawarin da na yi wa wasu. A daidai wannan lokacin akwai kasuwancin da za mu yi da su, yanzu haka suna gida ma watakila suna jira na.
Shikenan.
Hello? Don Allah ku yi haƙuri, gani nan zuwa yanzu. To shi kenan, ba damuwa, na gode sosai.
Kar in ce su ne suka zo.
Wallahi su ne, yanzu haka ma suna ƙofar gida wai suna jira.
So, sai mu samu mu hanzarta mu tafi ko? Wato bisa ga dukkan alamu dai ina ganin saboda maganan nan ne hana Jamila ta sake da ni ba. Hello? Likita? Wato ina faɗa ma yau ɗin nan da na je ni wajen Jamila ta ƙi ta sake da ni kwata-kwata. To sai da ko ni tsoro na yanzu na sauke ta na ga Harira a wajen. Ina tsoron kar ta faɗa Harira wannan magana ba. To shikenan tun da ka ce haka. To ba damuwa insha Allah.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari Muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Biyo ni kika yi?
Ya ba zan biyo ki ba, kin tafi mini da sarƙa nan.
Wani irin sarkan ki?
Inda muka tsaya muka sayi sarƙoƙi, jakan namu ai iri ɗaya ne. Zan saka he na saka a jakan ki, da na koma na gani cewa kin tafi mini da sarƙa.
Wannan jakanki jakana ne.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Bawan Allah, supermarket muka je inda ake sayar da sarƙoƙi. Na sayi sarƙa, jakan nan jakan mu da ni da matan nan iri ɗaya ne. Garin zan saka a cikin jakana sai na manta na jefa shi a cikin jakanta. Na koma gida sai na ga cewa sarƙan nan na manta na saka a cikin jakanta, shi yasa na biyo ta.
Hajiya.
Ko dai kin je min sata ne kika jefa min a ciki?
Mu ga jakan, Hajiya.
A duba, gashi nan, ga sarƙan nan, gashi nan a ciki.
Me ka hannunki cikin jakana?
Gashi nan a ciki, mantuwa ne ai.
Hajiya, na tana
Ba ni sarƙa na ni kan, ba ni sarƙa na.
To Allah ba ku haƙuri, gashi.
Wannan da masifa a kanki zai kare.
Allah ba da haƙuri mama, Allah ba ku haƙuri.
Wannan dai ba fuskar Jamilu na da na sani ba ne. Idan ma laifi na maka, ina mai neman afuwa.
Laila, kin fita kin bar gidan nan na tsawon lokaci. Na kira wayanki baki ɗauka ba. Bayan na dawo kuma na tarar da ke da mai gadi kuna wasu kalaman da ban fahimce su ba. Me hakan take nufi?
Kai haƙuri. Ce maka tai mun yi faɗa da ita?
Laila, wannan wace irin tambaya ta rainin wayo ne? Ko da za ki min tambaya ba irin wannan sigar ba.
Wallahi ba mu yi faɗa da ita ba. Jamila kuma?
A'a, a'a, a'a. Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me? Ai tare na ganku.
To wace magana ne za ta gaya ma wanda ni ba za ta kira ni ta gaya min ba?
Ki kira ta ki tambaye ta don ni ban da amsan wannan magana.
Hanya kuwa? Ai dai ko za ka fara raba mana kwanan ne za ka jira a shafa Fatiha. Na jima da fahimtar ka, ko ba Jamila ba akwai wacce kake nema saboda kullum iwar haka baka gida.
Laila, ina ƙara nusar da ke, ni naki ne, ba zan ci amana ki ba. Kuma ko da zan ƙara aure ba zan munafurce ki ba.
Daga baya kenan.
San ni namiji ne, addini na halatta min ƙaro irin ku uku.
Amma addini bai halatta cin amana ba.
To, shikenan, shikenan, yana zuwa. Wayyo Allah.
Menene kuma?
Hajiya ce ta hanyanta na dawowa gidan nan.
Ban gane ba. Dawowa ko kuma dai zuwa?
Za ta tare ta dawo gidan nan da zama.
Kuma a gidan nan za ta zauna?
Tana da wanda ya fi ni ne?
To me zai hana ka nema mata wani gurin?
Haba Laila, mahaifiyata ce fa.
Kuma dama ina son zuwa unguwa.
Ina faɗa miki mahaifiyata za ta dawo gida. Ki ce kuma za ki fita.
Ai ba daɗewa zan yi ba. Gaisuwan mara lafiya zan je.
To shikenan. Don Allah da kika je kar ki wuce awa ɗaya ki dawo.
Insha Allah.
Barka da dawowa Alhajin Allah. Takawanka lafiya.
Ta lafiya.
Lafiya kalau Alhaji.
Masha Allah.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Yawwa.
To.
Saboda ni ba ni da kuɗi, ba za a hidimta mun ba.
Hajiya, me ya kawo wannan maganan kuma? Yanzu ba gashi na buɗe miki ba? Ke da ki haƙuri mu je ciki ma.
Ina matar gidan ne? Bata san zan dawo ba ne?
Hajiya, ita ko ta san cewa za ki dawo. Tunda yanzu haka tana ciki tana shirya miki girke-girke masu kyau.
Girkin kam dole ta mun a matsayina na uwar mijinta.
Hajiya, yanzu dai ki haƙuri. Mu je daga ciki, bari in ɗauko miki kayan naki.
A'a. Me amfani wannan gardin da ka ajiye a gida? Shi zai ɗauko kaya.
Lala, ɗauko kayan na cikin boot.
Sista, ya nake jin hayaniya, su waye ne a gidan? A'a, Hajiya, oyoyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu. Sannu.
Ai ba ni da kuɗi. Balle ki san za ku kashe ni ku gaji dukiyata.
Hajiya, ki haƙuri. Ba haka ba ne. Ki haƙuri. Laila, jini fa.
Wannan shine irin tarban da kuka shirya mun kenan?
Ki haƙuri.
A'a, kar ki taɓa ni, kar sani zaki.
Hajiya, ki haƙuri. Laila, ki shiga ki ɗauki ruwa ki kawo mata ta kurkure bakinta. Hajiya, to ki haƙuri. Mu tafi asibiti. Ki haƙuri, Hajiya.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, kar ku Musa zance na, domin na gani a
Ce Hajiya, lalle akwai Mortal Kombat a gidan nan.
I had a Game of Thrones ma.
Dan ƙari.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da.
Da ma solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina, uwar mijina.
Waye? Ana zuwa. Alhaji, ba za a shigo da motar ba?
Bar ta kawai wajen.
Sannu Hajiya. Sannu. Ya jikin?
Yanzu kai Jamilu, banda kai da na haifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan.
Hajiya, me kika gani?
Jaka na gata nan, inda muka bar ta muka tafi, nan muka dawo muka same ta.
Ki haƙuri. Gista, amma me yasa baka shigar mata da jakanta ba?
Eh, ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Gani na yi Hajiya ce in ba ita ta ce a yi abu ba, in kai sai ka ga rai ya ɓaci. Sai sa nake jira idan ta bani umarni sai na shiga. Kai haƙuri.
Yanzu mahaukaciya ka ɗauke ni.
Hajiya, ki haƙuri. Da Allah ka ɗauki jakanta ka shigar mata.
Jakana, bar min jakana.
Hajiya, ki bari mana ya ɗauka miki.
Ya bar min jakana. Bar min jakana.
Hajiya, ya kike jin jikin naki yanzu?
Da sauƙi.
Laila, kin ƙarasa? To san da yi.
Duk da baki marabci zuwa na ba, ba zai hana na saka miki da albarka ba.
Ai Hajiya, abin da kike so tamkar umarni ne a gare mu, dole mu miki shi.
Allah ya sa baki dafa min shi salon irin na marasa lafiya ba.
Hajiya, ai sai ma kin ci, za ki bani lambar yabo.
Kar ki cika min baki, na ci na yi abin.
Haba Hajiya, ai ba daga nan ba. In dai Laila ce ta miki girki, da kin ci sai kin ƙara wallahi.
To shi kenan, ku tashi abinku. Lela! Lela! Lela!
Na'am.
Kawo min ruwa mara sanyi.
Hajiya, ya baki ci abincin da yawa ba?
Ai baki na yadda kika min gyambon nan. Shi ne hana ni cin abinci. Abincin ya yi daɗi kam. Ki je ki ajiye min shi. An jima zan ci.
A'a, wannan ai sai dai mai gadi.
Wannan albazaranci ne. To shi bai da mutuncin da za a ajiye masa kwanansa. Sai wanda aka ce aka rage za a bashi?
Hajiya, baki san Gista da ci ba ne kaman gobara, bayi da haƙuri kaman na goye.
Duk wata hanya da zan bi na nuna masa ƙudurina a kansa, na bi, amma ban sani ba, bai fahimce ni ba ko ya fahimce ni ba, ban gane ba.
Amma kuma kika ce bai baki fuska ba.
Daga ƙarshe dai kawai dai murmushi ya yi ya tafi gida. Ya ce mini idan ya samu lokaci zai kawo mini ziyara.
Kuma bai taɓa kamun wata magana makamanciyar wannan ba. Amma ban sani ba ko yana tunanin ta inda zai ɓullo wa lamarin ne. To wai ke yanzu misali, ƙaddara a ce Jamilu ya amince miki. Ta yaya za ki ɓullo wa ƙawarki Laila da wannan lamarin da sunan kishiya?
Ai ba na buƙatar amincewarta. Sanin kanka ne, duk wata mace ko uwar da ta haife ta ne ba ta ƙaunarta da kishiya. Kuma idan aka ce uwarta kishiyarta ne, to wallahi sai inda ƙarfinta ya ƙare.
Yanzu ki ƙaddara ke ce a cikin gidan Jamilu, ita Laila take so ta shigo cikin gidan mijinki ta aure miki miji. Shin za ki kula da dangantakar da take tsakaninku ki ba ta dama?
Ba alƙalanci na gayyace ka ba. Abokinka kawai nake so ka cusa masa sona a cikin zuciyarsa.
Ga dukkan alamu kin yi nisa cikin soyayyar Jamilu. Amma ba abun mamaki ba ne ganin yadda tun can alkuki ɗaya ke haska zukatanku.
Ko ni da na haƙura na bata shi, abun bai zamo mini tabo ba. Sai ni da na haƙura na ce za mu zauna tare.
Hello? A bana gida. Yaushe kenan? A'a, ba wai fa na ƙin zo ba ne fa. Ina da damuwanki kawai zo ne. To shikenan, gani nan zuwa. Shikenan.
Dole ne ma Laila ta san cewa tare za mu rayu da Jamilu, ba ita kaɗai za ta more shi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamila? Ya sannunki. Ya kike? Jamila, sai na ga yanayin da muka yi waya da ke ba haka na zo na same ki ba.
Na jima ina jinya a cikin zuciyata, Jamilu. Ban san ranar da zan warke ba.
Subhanallah. Jamila, kina ɗauke da wannan jinyan tsawon lokaci baki tunkari likita ba?
Jinyata ba ta likita ba ne. Maganinta kalamun bakinka ne.
Ban gane ba.
Ka sani mana, Jamilu. Ko ka manta ne, ni da kai ake kira Jamila da Jamilu, a yayin da alkukin zukatanmu suke haskawa tare.
Jamila kenan.
Jamilu, zan ji daɗi a raina da za ka bani dama ta biyu. Da insha Allah kamar yadda zan baka ruwa a baki, da haka zan baka zumar soyayya ta kaɗai.
Amana ta za ku ci?
Laila! Laila!
Ka taya ni mana mu ɗaga ta in.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises.
Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu run injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Me ya faru kuma?
Ina Hajiya take?
Ta faɗa maka cewa ta koma ɗaya ɓangaren.
Yanzu tana ina?
Gaskiya yanzu ta fita, ta ce idan ka dawo na faɗa maka cewa ta je unguwa.
Laila, dama shi ke da Jamila tsoffin ɓarayi ne masu masharanta?
An zo wajen. Dama na san irin wannan ranar za ta zo mini, sai dai ban yi tsammanin ta a yanzu ba.
Laila, kun zalunci mutane da dama, kun yi mutane kirki sharri wanda ake musu kallo a matsayin ɓarayi. Ashe ku ne manyan ɓarayi, ban sani ba.
Me kake ƙoƙarin faɗa min? Ko dai ɓacin rai ya sa Jamila ban kaɗo maka wannan sirrin? Ko da kuwa mun kasance ɓarayi masu yi wa wasu sharri, to kana cikin wa'inda suka fi more dukiyar da muka same ta ta hanyar sata.
Ni kuma?
Ko ka manta cewa ni na haɗa maka kayan auren da ka aure ni? Lokacin da talauci ya buge mu, ni da Jamila muka haɗa maka kuɗin da muka ɗora ka a kan tudun na tsira.
Amarsu ta ango. Kuna nan kuna cin amarcin ku.
Ke dai ƙawata bari kawai, abun ba daɗi.
Ban gane ba daɗi ba.
To Jamila, da auren graduate ba aiki ba gara auren lebura ba?
A'a, ba gara wallahi. Shi fa graduate nasibinsa yana da kyau. Ƙaramin dama idan ya samu zaki ga rayuwarsa ta sauya. Amma shi kuma lebura kullum fa yana nan yana jiran tsammani.
Da wannan ma dan wannan, amma gaskiya muna shan wahala saboda kuɗina ga baki ɗaya sun ƙare. Albashin da kamfani suke biyan shi bayi da yawa. Duk wata 'yar ƙaramar rigima idan ta taso, ni ne nake ciro kuɗina na yi shi. Da sati ɗaya ba ne.
A'a, ba zai yiwu ba. Saboda ga masu hannun jari suna jira su zuba jarinsu, na tsare su. Kuma kin ga filin ko da mun sayar ba zai wuce miliyan 1.500 ba.
To mu tambayi Hajiya mana.
Hajiya kuma, Hajiyan da ko maganin ciwon kai ba ta iya sayawa kanta, ballantana miliyan 10.
Arziki fa sirri ne.
Haka kuma talauci a fili yake ai.
To, me zai hana ka tambayi Jamila?
A'a Laila, sai da ku ke ki je ki tambaye ta, amma ita din ma bana tunanin za a samu wannan kuɗin a wajenta.
Ba matsala, bari yanzu zan je na shirya zan tambaye ta.
Shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin. Ganin yadda kike da babban hannu shi yasa na tunkare ki da wannan magana.
Laila, gaskiya bani da kuɗi a yanzu, saboda bai jima ba da na sayi gidan da kuke ciki, ke da mijinki. Wannan abu ne na ci gaba.
Akwai kuɗi sun kai miliyan 30. Idan zai yiwu, zan saka musu miliyan 25 saboda ya yi daraja a idon shareholders ɗin.
Miliyan 25 ɗin za ki tura masa?
Wannan abu ne na ci gaba. Ina da kadarori, ciki har da gidan da kuke ciki. Sai mu yi gwanjonsu, mu sai da su kafin ƙarshen watan nan. Shi kuma daga baya sai ya biya ni. Sai ki je ki gaya masa, idan ya amince da haka, sai ya zo a yi rubutu, baristan sai ya sa hannu, ni ma nawa baristan ya sa hannu.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta tsangwama na. Uwar mijina, har na ji kamar an kashe kaina. Uwar mijina, tunanin da na yi idan na mutu wata ce za ta zo ta aure shi, da in zama da kishiya.
Min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me? Ai tare na ganku.
To wace magana ne za ta gaya ma wanda ni ba za ta kira ni ta gaya min ba?
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu. Sannu.
Ce Hajiya, lallai akwai motar kwambat a gidan nan.
I had a Game of Thrones ma.
Dan ƙari.
Amana ta za ku ci?
Laila! Laila!
Ka taya ni mana mu ɗaga ta in.
Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa